Wa bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a kai ta sawa a kafan sada zumunta na cewa za mu kawo muku interview. Da ɗaya daga cikin hikiman interview shine mu zaƙulo wasu masu basira da hazaƙa wanda ba a iya tattauna da su a ji baiwar da Allah ya musu, wanda idan kuka duba da mun fi consider ne da manya, kullum manya, kullum manya. So while su ma kuma su ɓangaren su ma matasan masu tasowa suna da wani talent, wani baiwa da suke da shi, wanda a daidai wannan lokaci muna tare da, ba za dai mai magana ba, masu sauraro za su zo su san takaitaccen tarihinki da sunanki a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hassana Ɗahiru Yahaya, amma an fi sani na da Amal. An haife ni a anguwar Sabon Layi. Na yi primary school ɗina a Al'amin Academy, sannan na zo na yi secondary school a Ummul Qura har zuwa SS2. Yanzu haka cikin ikon Allah ina SS3 a Umar Faruk. And insha Allahu this year zan yi graduation in Allah ya yarda.
Na'am. Ok, idan na fuskance ki, yanzu kina SS2 kenan?
Eh.
Masha Allah.
No, SS3.
SS3.
Eh, SS3.
Ok, SS3.
Eh.
Yanzu za ki graduating.
Insha Allah.
So insha Allah. To kamar yan uwa da kuke kallo, kamar yadda ta ce sunanta Hassana Ɗahiru Yahaya, while kuma again ta ce wanda muke ce mata Poet Amal. Kamun mu ci gaba, ina kika samu suna Amal kuma?
Amal? Suna Amal inkiyata ne ake faɗa ma.
Ok.
Shine.
Abu tambaya na gaba shine, me yasa kika fara gabatar da irin wannan abubuwan na creating wani poem ko wani abu a kafan sadarwa?
To ni dai dalilin da ya sa na fara poem, saboda daman tun da ina son abun. Ina son abun tun da. Kuma sai Allah ya zo ya sa na samu support daga family ɗina, ban samu wani tangarɗa ko wani abu ba. And then ɗaya dalilin da ya sa na fara, ina so mutane su ilimantu da abubuwan, saboda in zan yi ina ɗaukan topics masu amfani ne nake yi. Misali, idan aka ɗauki topics kamar na bandit ko kidnapping haka, idan aka yi shi aka yi watsa shi abun, mutane idan suka gani za su ilimantu da shi, sannan za a samu wasu gyararruka a cikin al'ummar mu.
Na'am, shine dalilin da yasa kika fara tunanin wannan abu.
Eh, shine dalilin da ya sa na fara.
Yanzu menene babban burin ki na a cikin wannan poem da kika fara?
Babban burina shine mutane su san mahimmancin abun. Sannan kuma ina so a samu wani canji na rayuwa sosai da shi wa'innan poems ɗin da nake yi. Misali, da akwai wani poem ɗina da na rubuta, Hang Rapist. To idan har mutane suka kalli wannan bidiyon za su ga cewa eh, lalle wannan abun ya kamata a tsaya a duba a gyara shi. Idan dai har aka ga wannan abun, gaskiya.
Me yake nufi shi wannan?
Hang rapist.
Eh.
A yi hanging masu raping. Hanging masu raping, sannan da akwai problems a ciki, da akwai solution duk a ciki. So idan al'umma suka ga wannan poem ɗin, gaskiya za a samu babban gyara.
To amma ko za ki ɗan iya ɗan rera mana wani abu a cikin poem ɗin na wannan hang rapist?
Hang rapist, Okay.
Eh.
Rape. If you blame rape victim because her dress were provocative, you must also blame the bank was raped were provocative. Rape is not a result of how you dress. It is a result of how you It is a result of how you wrapped mindset. Rape is not a human issue. It is about men who stop behaving like human beings and start behaving like animals.
Enough is enough. We want justice. Stop rape. That's it.
Ok, kamar yadda na ji ke Amal ta ɗan rero wannan poem ɗin. Amal, ko a fassarance me kika ɗan ɗauka in za ki ɗan summarizing mana fassarar wannan poem ɗin?
Shi abin da yake nufi, idan za ka yi, kar ka yi blaming rape a yanda ta yi shigarta ko wani abu. Idan ka yi blaming haka, to dole ka yi blaming yanda banki content ɗinsa yake showing, ka gane? To, sannan kuma shi rape ba iya issue ne na mata ba, issue ne na maza, yanda suka bar rayuwa kamar mutane, suka fara rayuwa kamar dabbobi, saboda shi da abin da yake causing rape shine za ka ga matasa sun fara shaye-shaye ko wani asiri ko wani haka, duk shi yake causing rape.
Menene solution kuma? Kamar nan da kika ce akwai solution a ciki.
Solution shine gaskiya kamata a dinga ɗaukan mataki. In ana ɗaukan mataki ba za su dinga yi ba. Sannan kuma a dinga lura da yadda yarinya take zuwa da mutanen da take mu'amala da su. Ka gane ai.
Na gane. To masha Allah. Abu na gaba shine wane abubuwa kika taɓa yi a wannan fim da kika yi, ko za ki iya gwada mana ko rera mana, kamar misali kamar fim nawa kika ƙirƙira daga farawanki?
Eh to, daga farawa ta dai ya kai zuwa wata 4. Yanzu na rubuta poems sun yi guda 50. An yi videos, waɗanda aka yi videos ɗinsu za su kai guda 15 haka. Sannan kuma sauran ana ɗan ɗora musu lyrics ne ana posting ɗinsu haka.
So a ciki ko za ki iya rero mana wasu fim da kika yi haka wanda suke kanki, ko ya abin yake?
Eh, da akwai.
Okay, to bismillah.
To. Today, I want to talk about someone who is a good leader, who works hard with honesty, a lover of people, the lion that stands out among the lions. There is a talk of lion who talk about the camel. This is no one but Bala Abdulkadir Muhammad, whom is known as Kauran Bauchi. Some people just hear his name, but they don't know him. So I will let you to know him right now. If you have two ears, add another two to hear some good characters about Bala Abdulkadir Muhammad, whom is known as Kauran Bauchi. Bala Abdulkadir Muhammad as a governor of Bauchi State since 2019. Prior to becoming a governor of Bauchi State, he was once a minister of the Federal Capital Territory from 2010 to 2015. We thank God for having him as a governor of Bauchi State because of his honesty, integrity, humbleness, trustworthiness, care and a heart with iman.
Akwai wani? To wannan kin yi wa kaman gwamna kenan?
Na yi wa gwamna ne.
Ya isa Ya isa gun gwamnan ko kuma yaya abin yake?
Eh to, ya isa za a ce bai isa ba.
Yanzu duk wannan kirarin bai isa.
Kamar yadda na faɗa maka, kuma kamar har a cikin poem ɗin yanda ya zo, mutum ne mai gaskiya, mai imani, mai son al'ummarsa.
Na'am.
Yawwa.
Gaskiya ne. Shine so akwai wani wanda kika taɓa ƙirƙira bayan shi, bayan nan yanzu mun ji na gwamna Ƙauran Bauchi?
Eh, da akwai wanda na yi wa Najeriya.
Ok, to muna ji, za mu ɗan so mu ji na Najeriya domin ƙasar mu ne ta gado.
I love my country Nigeria, though marred by malaria. I have bucket of sweet aria blooming in my heart's rear, which my country must hear, else it fails to rear. I love my country Nigeria.
So yayi. Akwai wani?
Eh, da akwai su da yawa da yawa. Da akwai wanda aka yi wa Minister of Education Adamu Adamu.
To dan yi Ok, Malam Adamu Adamu.
Eh, Malam Adamu Adamu.
Bismillah. Zai zo? Za ki iya kawo mana shi?
Zai zo insha Allahu.
Ok, to bismillah.
Wow, celebrating a true legend, the myth, the legend, the hero and the philanthropist. In the name of Allah, the author of wisdom and knowledge of everything, we thank God for sparing our life to witness such important event which will inshallah remain in the history of ever. Katagum ta Malam Zaki, the home of peace and unity. We were blessed to have greatest people with God mind in Katagum, like late Alhaji Sule Katagum, Wazirin Katagum. May his soul rest in perfect place. But remember, the history of Katagum cannot be told completely Without mentioning one of its greatest person, a person who dedicate time to his person, a person who advocate justice can be compared to none. He is a polyglot, being fluent with Arabic. Kai daga jin wannan magana ka san magana ake ta Malam Adamu Adamu. That's it.
Mai girma, sai masha Allah. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah. Amin ya
Abu na gaba shine, Amal, duba da environment da muke ciki, ko kuma mu ce yanayin yadda muke ciki, yadda aka fuskanci social media. Idan mace ta fito social media, akan ɗauka kamar kullum dai ana fuskantar ƙalubale a environment da muke ciki, kamar har yanzu ba su fuskanci social media ba. Wane ƙalubale kike fuskanta game da issues na so wannan fim da kika ɗauko?
Eh, gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama, saboda lokacin da na fara yin abin da aka saki bidiyon farko shine na ƙaura, mutane sai suke cewa, "Amal, waƙa kika fara, waƙa kika fara." To ba su fuskanci abun ba. Sannan kuma ba zan taɓa manta ba ranar da na fara zuwa studio yin voicing. Na shiga na yi aikina, na fito na yi komai. To da akwai wasu dabar maza a wajen suna zaune. Dan gulma da suka ce, "Baiwa Allah ne," kuma sai ya juyo na gan sai suka mun dariya. To gaskiya wannan dariyar da suka mun na ji haushi sosai. Dan da har gobe da idan zan gan sai na tambaye su me dalilin da suka mun wannan dariya.
Okay. So ƙalubalen ki da kike kamar akwai tsangwama kenan ko mutane, wane kira za ki yi wa al'umma game da wannan poem ɗin kuma amfaninsa haka kamar a cikin al'umma?
Amfaninsa gaskiya yana da amfani sosai. Saboda shi poem wata hanya ne ta irin baiwa ne Allah yake yi wa mutum. Sannan kuma gaskiya poem yana da amfani sosai da sosai.
Ya isar da saƙo kina san Yana isar da saƙo kenan?
Eh, yana Yana isar da saƙo sosai da sosai idan dai har kana bibiyar abin.
Bari mu ɗan dawo baya. Kin yi magana a game da kin fara Ummul Qura. So yanzu kuma sai muka ji ki kina Umar Faruk Government Day Secondary School Nasarawa Azare ba.
Umar Faruk. Haka ne.
Ko za ki iya gaya mana ya aka kike transfer daga Umar Faruk, ai daga Umma Al-Sugura, ai Ummul Qura.
Ummul Qura. Ummul Qura.
Yes, sai kika koma Umar Faruk.
Umar Faruk, eh.
Me ya jawo hakan?
Eh, gaskiya dalilin da ya jawo, muna third term a Ummul Qura SS2 kenan. An zo yin exam, to da akwai kuɗin makaranta da ban ƙarasa biya ba. Har mun fara rubuta exam ma sai aka zo aka karɓa, aka ce na je na kawo kuɗi, na je na kawo cikatan sauran kuɗin makaranta. So na zo ni babu kuɗi, har aka je aka yi magana aka ce kafin a gama exam ɗin za a kawo kuɗi, to sai ba su yarda ba, ban yi exam ko ɗaya ba. Da aka koma first term SS ba, to gaskiya ni kuma ba zan ƙara maimaita shekara ba. Shine kawai sai na koma Umar Faruk.
So na duba da yadda kika je kika ga Umar Faruk Government Day Secondary School Nasarawa Azare, wanda da kina private school, kika ga canje-canje, akwai wani improvement da kika samu ko kuma wani ilimi kika ga kin fuskanta game da quality of education ɗin da ke tsakanin can da nan?
Eh, to idan aka ɗauko maganar quality of education, gaskiya Ummul Qura is better than Umar Faruk. Saboda karatun da ake mana a can ya bambanta da nan. Sannan kuma abin da na samu a Umar Faruk, gaskiya zan ce kamar komawa ta na shiga ne da ƙafar dama.
Kamar ya?
Eh. Dai na taɓa fita competitions, na je ni Bauchi competition a Umar Faruk. Sannan kuma Umar Faruk har ta zo ta biya mun paper WAEC ne ko JAMB.
Duk ya ɗaya?
Duni ɗaya.
To ya kuma inda kina Ummul Qura kenan?
Sai dai ni zan biya da kuɗi na.
So kin ga alaman kenan, a kamar yadda kika faɗa, gwamnan Bauchi ya yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari sosai.
Yanzu kina jin daɗi kenan?
Ina jin daɗi.
Kina goyon bayan gwamnan Bauchi akan wannan abu?
Alhamdulillah. Eh, gaskiya ina goyon bayansa sosai da sosai.
So masha Allah, abu na kusan ƙarshe, wane fatan alheri kike da shi, misali cikan burinki, wane irin buri kike da shi a game da wannan abun da kika ɗauko?
Cikar burina da nake da shi shine ta hanyar fim ɗin nan ina so mutane da yawa su gyara rayuwarsu, su gyara zamantakewarsu da al'umma.
Fatan alkhairi duk wanda yake da burin shiga wannan harka ta poem ɗin, Allah Ubangiji ya dafa masa.
Na'am. Ya labarin karatun addini, kamar yadda mun tattaɓowa boko boko boko.
Eh.
Akwai wani ɗan karatun addini da aka ɗan taɓa ne duba da wannan lokaci?
Eh to, gaskiya karatun addini an yi shi, alhamdulillah za a ce.
Ana yi?
Ana yi, alhamdulillah.
Akwai ya kan maganar Ƙur'ani?
Maganar Ƙur'ani shi ma alhamdulillah za a ce, tunda har abun ma ni bai taɓa min wani addini na ko wani abu haka ba. Har Allah Ubangiji ya sa na yi sauka, alhamdulillah.
Na'am, kin ɗan yi sauka? To a daidai wannan lokaci ai za mu so kuma tunda dai har kin yi sauka, kamar mu rufe taron, ya kamata a ce kin ɗan gaya mana, ki ɗan ja mana aya ko biyu ko uku a cikin Alƙur'ani.
Ke to.
Eh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Hasbuki, hasbuki, shukran. Lallai wai wannan zan ce bi aina riwayatin taqra, da wani riwaya ne wannan lokaci? Mun zo ƙarƙarewa duba da lokaci na wannan tattaunawa da muka shirya domin fitar da ɗaya da kuma wannan ba shine na farko ba. Za ku dinga ganin wannan fuskar wannan baiwar Allah tana gabatar da wasu programs da yawa a wannan kafa na Sabiya 15 Online News.
Allah ya albarkace ta.
Amin, amin. Wani makin nawa zaki ba wa kafan Sabiya 15 Online News?
Eh, zan ba ta 99.9%.
99.9%?
Eh.
So ya aka yi ya zama haka, duba da ai ɗan adam da duba da ƙalubale, obstacles, kamar ga mu mun zo muna fuskantar ƙalubale financial support ko wani abu, ke baki gani ba ya kamata a ce ko 50% ne haka?
A ta cancanci 99.9 ɗin saboda kafar Sabiya 15 Online gaskiya suna ƙoƙari sosai kuma tana isar da saƙuna daban-daban wanda mutane za su amfanu da shi.
To masha Allah. Muna yi wa 'yan alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Kai, Tsayif, buɗe mana na ba ta bai taɓa mana.